Kafin ku ji rahotannin da muke tafa da su, ga kanin labaran duniya.
To Mahmud, Isra'ila ta ce sojojinta sun kaddamar da wasu hare-hare kan mayaƙan Hamas a yankin tsakiya da kuma kudancin Gaza a yau ɗin Litini. Hukumomi a Pakistan sun ce 'yan sanda akalla shida suka mutu baya ga wasu sama da 20 da suka ji raunuka a wani harin bam a yau ɗin Litini. Sannan adadin mutanen da suka ɓace bayan girgizar ƙasar da ta auku a Japan ya ninku har zuwa uku ko har sau uku a yau ɗin nan Litini.
Kanin labaran duniya kenan.
Eh to, magana kenan dai, an shi shugaba Bola Mai Tinubu ya dakatar da ita daga aiki. Ka tuna cewa jiya an yi bayani wanda na yi na sama hannu cewa gwamnati tana nan tana duba al'amarin, za ta yi bincike a kai.
Ministan yaɗa labaran Najeriya Muhammad Idris kenan yake ba da tabbacin dakatar da ministar ma'aikatar jin kai Betta Edu sanadiyar wata badakalar kuɗaɗe da aka tura wani asusu. Muna ɗauke da ƙarin bayani. A jihar Sokoto, Najeriya kuwa, rahotanni na cewa wasu sarakuna da suka hada da 'yan majalisar sarkin musulmi a Najeriya na dakon fuskantar hukunci sakamakon wani kwamiti da gwamnatin Sokoto ta kafa musu akan zargin aikata laifuka masu alaka da siyasa.
Ba za mu yi mamaki idan aka kira su domin a ci mutuncinsu ba ko a musguna musu, domin abin da kowa ya sani ne a Sakkwato, tarihi ne ke ƙoƙarin maimaita kansa.
Muna kuma tafa da shirin ilimi garkuwar ɗan adam wanda Babangida Jibril zai gabatar. A kuma wannan makon shirin ya duba batun badakalar digiri ɗan kwatano da Togo da hukumomin Najeriya suka dakatar da amfani da shi. Kazalika ra'ayoyin da kuke aiko mana ta hanyar imel na nan tafe, amma bari mu fara da shan labaran duniya tukuna.
Ga labaran. Isra'ila yau Litini ta ce sojojinta sun kaddamar da wasu hare-hare kan mayaƙan Hamas a yankin tsakiya da kuma kudancin Gaza, baya ga hare-haren jiragen sama da ta kai kan ƙungiyar Hezbollah a kudancin Lebanon. Hare-haren sun auku ne a daidai lokacin da jami'an gwamnatin Isra'ila ke shirye-shirye saboda ziyarar da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya kai tuni, inda ya gabatar da batun buƙatar Isra'ila ta ɗau matakan ganin hare-haren da take kaiwa Gaza ba sa ritsawa da farar hula, tare kuma da sauƙaƙa ayyukan samar da tallafi ga Falasɗinawa farar hula. Blinken ya kuma nuna damuwa kan yiwuwar faɗan ya yaɗu a yankin. Wannan tashin hankali ne da ke iya wanzuwa cikin sauƙi tare kuma da tsananta rashin tsaro da kuma jefa mutane cikin wahala, a cewar Blinken jiya Lahadi. Hukumomi a arewa maso yammacin Pakistan yau Litinin sun ce 'yan sanda akalla shida suka mutu baya ga wasu sama da 20 da suka ji raunuka bayan da wani bam da aka dana a gefen hanya ya tashi da motar ɗaukar kayan da suke ciki a wani yankin lungu da ke iyaka da Afghanistan. Waɗanda abin ya ritsa da su ana jigilar su ne zuwa Bajaur, wata gundumar kan iyaka mai fama da aika-aikar 'yan bindiga, saboda su ba da kariya ga masu ayyukan allurar rigakafin polio a rana ta farko a aikin rigakafin ƙasa baki ɗaya wanda za a kwashe mako guda ana yi. Shaidun gani da ido sun ce bam ɗin mai ƙarfin gaske ya tarwatsa motar. Masu ayyukan ceto na kyautata zaton adadin mace-macen zai ƙaru, suna masu cewa 'yan sanda da dama daga cikin waɗanda suka ji raunukan an ruga da su ne asibiti cikin mawuyacin hali. Harin ya sa hukumomin yankin sun dakatar da ayyukan rigakafin a yankin. Adadin mutanen da suka ɓace bayan girgizar ƙasar da ta auku a Japan a ranar bikin sabuwar shekara ya ninku har sau uku zuwa jiya wa koko yau Litini, inda ya kai 323, yayin da kuma adadin mace-mace ya kai 168 a cewar hukumomin yankin. Sai dai a halin da ake ciki, ƙara zubowa da dusar ƙanƙara ke yi na kawo cikas ga ayyukan ceton, mako guda bayan aukuwar girgizar ƙasar mai ƙarfin 7.5 a ma'auni, ta yadda ta katse mutane sama da 2,000, baya ga wasu da dama da ke fama da rashin wutar lantarki ko kuma alatilas suka nemi mafaka a cunkusassun sansanonin jin ƙai. Wani sabon adadin da gundumar Ishikawa ta wallafa yau Litini ya nuna yawan mutanen da suka ɓace ya ƙaru daga 31 zuwa 281 a Wajima, ɗaya daga cikin wuraren da abun ya fi shafa, inda girgizar ƙasar ta kwantar da gwamman gidaje kuma wata babbar gobara ta laƙume wata babbar unguwa.
Nan gaba kaɗan Ibrahim zai kawo mana ƙarshen labaran duniyar, amma bari mu duba Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da ministar ma'aikatar jin kai Betta Edu, wacce ake zargi da karkata akalar wasu kuɗaɗe da yawansu ya haura naira miliyan 500. Ɗazuna na tuntuɓi ministan yaɗa labarai Muhammad Idris, wanda ya min ƙarin bayani kan wannan mataki da fadar shugaban ƙasa ta ɗauka.
Eh to, magana kenan dai, an shi shugaba Bola Mai Tinubu ya dakatar da ita daga aiki. Ka tuna cewa jiya an yi bayani wanda na sa hannu cewa gwamnati tana nan tana duba al'amarin, ta za ta yi bincike a kai, kuma idan aka ga mutum na da alaman dole zo ya amsa tambaya, to shi shugaban kasa ba zai bata lokaci ba wajen yin haka din. To kuma kaga a yau ɗin nan da ya duba ya ga cewa lalle ya kamata a ce a dakatar da ita saboda a samu a yi bincike mai kyau, saboda kada ta bata harkan binciken da za a yi tana ofis. To shi yasa shugaba sai ya ɗauki wannan mataki na cewa a dakatar da ita, a ci gaba da kuma da yin bincike.
To wasu na ganin gwamnati takan ja kafa wajen dakatar da wasu da ake zargi da aikata wani laifi, har suna tunanin menene yasa ba a ɗaukan mataki da wuri har sai jama'a sun ta magana a kai. Kana ga me yasa ake samun hakan?
Eto, wani bi ka san shi harka na misali na zargi yana da wuyan al'amari, dole ne sai an fara bincike tukunna, an tabbatar da akwai abin da ya kamata a yi bincike a kai sannan a dakatar da mutum. Bai yiwuwa kawai daga an ji magana a social media kawai sai a ce an je an dakatar da mutum. Amma da aka duba aka ga cewa akwai buƙatar a yi haka, ai gwamnati ta yi haka din. Saboda haka ba wai ana jan kafa ba ne, ana son ne kada a shiga hakkin kowa, a tabbatar da lalle akwai amsar da ya kamata a yi, akwai binciken da ya kamata a yi kamin a ce a ɗauki irin wannan mataki. To abin da ya sa gwamnati ta dakata kenan. Jiya kuma ai kaga kamar da na gaya maka a baya, irin bayan da muka ba da, gwamnati ta fito ta yi magana kuma ta ce idan dai lalle akwai buƙatar a ɗauki kowane irin mataki ne za a ɗauka saboda 'yan Najeriya su san wato muƙaddashin gaskiyan abin da ke ciki. To abin da ya faru kenan.
To yanzu menene mataki na gaba bayan sallamar, wato dakatar da ita ministar?
Mataki na gaba shine an umarci shugaban kasa ya umarci wato hukumar EFCC ta ci gaba da bincike akan abubuwan da ake zarginta akai, na farko kenan. Na biyu kuma akwai wani kwamiti da aka kafa a ƙarƙashin shi ministan kuɗi wato Mr. Wale Edun tare da wasu kuma makarban gwamnati saboda su sake duba al'amarin wannan tallafi da agaji da ake ba da ta wannan ma'aikata domin a sake dawowa da wato amincewa jama'a kan wannan ma'aikata. Ka sani ne cewa saboda cece kuce da ake ta yi, mutane suna ta ganin ai wannan ma'aikata kawai wani wuri ne kawai da ake da shi kawai ana ta fitar da kuɗi ba dan a taimaki ko kuma a tallafa ma al'umma ba. To akwai wannan kwamiti da aka kafa wa'anda za sake duba wannan al'amari a cikakke don a zawo a ba shugaban ƙasa shawara yadda za a ci gaba da gudanar da ayyukan wannan ita ma'aikata.
Ministan yaɗa labarai a Najeriya Muhammad Idris kenan a tattaunawar da muka yi da shi. Yanzu kuma ga Ibrahim ya dawo da ƙarshen labaran duniyar.
To Mahmud, masu ayyukan ceto jiya Lahadi sun zakulo wasu masu haƙar ma'adanai 15 waɗanda suka makale a hanyar ƙarƙashin ƙasa a mahaƙar Red Wing da ke ƙasar Zimbabwe bayan da ta rubuta ranar Alhamis, a cewar wani mai magana da yawun gwamnati. Masu haƙar waɗanda suka makale bayan wato saman hanyar ƙarƙashin ƙasa ta mahaƙar ta ruguje a wuri mai tazarar kilomita 270 gabar da Harare, babban birnin ƙasar. An ceto dukkanin mahaƙan da ransu, a cewar mai magana da yawun gwamnati Nick Mangwana. A wato an ɗan jinkirta ayyukan ceton ne saboda rashin kyan wurin girke kayan aiki, a cewar Metallon Gold, mamallakin Red Wing. A ƙarshe, jami'an gwamnatin Ukraine sun ce ranar Alhamis hare-haren da Rasha ta kai ta sama sun hada da jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami sama da 50 waɗanda aka auna yankunan Ukraine da dama da su, kuma sun hallaka mutane aƙalla uku. Rundunar sojin saman Ukraine ta ce bataliyar tsaron sararin samanta ta kakkaɓo dukkanin jirage marasa matuƙa takwas da Rasha ta turo, kuma guda 18 daga cikin makamai masu linzami 51 da Rasha ta cillo ne kawai suka isa inda aka auna a hare-haren na tsakar dare.
Rundunar sojin saman Ukraine ta ce wuraren da aka auna da makamai masu linzamin sun hada da wurare masu muhimmanci da kuma kamfanonin farar hula da ma na soji.
A gaida Ibrahim Ka-Almasi Garba da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To, wasu sarakuna da suka hada da 'yan majalisar sarkin musulmi a Najeriya a jihar Sokoto na dakon fuskantar matakin da gwamnatin za ta ɗauka nan gaba, sakamakon wani kwamiti da gwamnatin ta Sokoto ta kafa musu akan zargin aikata laifuka masu alaka da siyasa. Daga Sokoton, Muhammad Nasir ya aiko mana da wannan rahoton.
Ba sabon batu ba ne cewa sarakuna a matsayin su na iyayen al'umma suna bayar da gagarumar gudunmawa wajen daidaita al'amura da kuma ci gaban jama'a da yankunan su. Sai dai wasu lokuta sarakuna kan fada tsaka mai wuya, musamman idan aka tuhume su da tsoma baki ga lamuran siyasa ko kuma wasu lamurra, abin da wasu lokuta kan kai ga a cire sarki ko a rage masa daraja, kamar yadda ya sha faruwa a wasu jihohi na Najeriya. Yanzu haka a jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya akwai sarakuna da ke dakon hukuncin da zai biyo bayan gurfanar da su da gwamnatin jihar ta yi gaban wani kwamiti akan tuhumar sun taka rawa ga jam'iyyar adawa ta PDP a lokutan zaɓukan da suka gabata. Na nemi jan ta bakin wasu daga cikin sarakunan, amma sun ƙi su yi magana. Sai dai wata majiya kwakwara kusa daga wasu daga cikinsu ta ce lalle an baiwa sarakunan goron gayyata ranar Laraba ta makon jiya, aka ce su bayyana gaban kwamiti ranar Alhamis duk a makon jiya, kuma daga cikinsu akwai 'yan majalisar sarkin musulmi su biyar da kuma uwayen ƙasa masu yawa, inda aka karanta musu korafe-korafe da aka ce wasu mutanen su sun yi a kansu. Duba da cewa an tuhumi sarakunan ne akan goyon bayan jam'iyyar adawa ta PDP, ya sa na nemi jan ta bakin jam'iyyar akan wannan batun. Sakataren yada labarai na jam'iyyar ta PDP, Hassan Sabi Sai Nawal, ya ce a haujin su sarakuna iyayen al'umma ne, ba 'yan siyasa ba.
Amma ba za mu yi mamaki idan aka kira su domin a ci mutuncinsu ba ko a musguna musu. Domin abin da kowa ya sani ne a Sakkwato, tarihi ne ke ƙoƙarin maimaita kansa. Domin a lokacin tsofar gwamnatin da shi Tambuwal ya gada, kai ka sani, ni na sani, kuma al'umma sun sani, akwai sarakuna da yawa wayanda aka ci mutuncin su, waɗansu aka sauke su ga kujerunsu, waɗansu aka canza musu wurin aiki ƙasa da inda suke. Mu dai a jam'iyyar PDP ba mu tunanin akwai wani sarki wanda ya yi jam'iyyar APC ko ya jam'iyyar PDP, sabanin su da suke tunanin haka.
Shi kuwa kakakin gwamnatin jam'iyyar APC mai mulkin Sokoto, wanda shine kwamishinan yada labarai, Sambo Bello Dan Chadi, ya ce gwamnatin su mai adalci ce kuma za ta yi adalci ga kowa.
Na farko dai, aiki kwamiti na gwamnati na kwamitin gwamnati na aiki, ba kwamitin jam'iyya ba. Shi ma Honorable Isa Sadiq Achida memba ne kawai na main kwamiti. Wannan sub committee ne, kuma daga cikin 'yan kwamitin ma akwai har sarakuna, akwai ma'aikatan gwamnati, akwai kuma ma tsohin ma'aikata. Don haka cewa kamar ana cin zarafin wanda ba saraki ko sarakuna, wannan zargi ne kawai, ba gaskiya ba ne.
To amma kamar an ce an rubuta koke ne a kansu daga can yankunan da suke shugabanci, suna ganin kamar an sa mutane su rubuta na don ana son a bibiye su da manufar da ake son a cimma a kansu.
To, ina ganin wannan duk zargi ne kawai. A dai jira kwamiti shiga ma aiki ne, kuma kwamiti ina tsammanin babu shakka zai adalci.
To amma kamar da suka ce majalisar mai alfarma sarkin musulmi ita ce ke da haƙƙin yi musu horo ko da sun yi laifi. Me za ka ce akan wannan?
To, yanzu dai a jira har kwamiti shiga ma aiki ne.
Na tuntuɓi jami'an hulɗa da jama'a na fadar sarkin musulmi akan wannan batun, sai dai ya ce ba su da masaniya a kansa. Don kafin wannan lokacin dai jama'a ke ganin cewa akwai tsamin dangantaka tsakanin gwamnati mai mulki yanzu a jihar Sokoto da fadar sarkin musulmi, abin da wataƙila baya rasa nasaba da kalaman da mataimakin shugaban Najeriya, Sanata Kashim Shettima, ya yi a wani lokaci da ya kai ziyara a Sokoto.
Kira shi gwamna akan koyaya zai yi kar ya bari baraka ya shiga tsakaninsa da Senator Aliyu Magatakarda Wamakko. Ya girmama sarki, ya mutunta sarki, don Sultan of Sokoto is an institution not only in northern Nigeria but in the West African sub-region.
Yanzu dai sarakunan da sauran jama'a sun zura idanu ganin sakamakon da kwamitin zai bayar da kuma matakin da gwamnati za ta ɗauka. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
A gaida Muhammad Nasir. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya samun mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 102.5. Yanzu kuma ga Babangida Jibril da shirin ilimi.